Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Assalamu alaikum jama'a.
Kuma muna kara neman afuwa kukan rashin fara shirin akan lokaci sakamakon muna ta dakon bakin mu, amma dai da yake shi dakta ya shigo. Muna tare da Dr. Gwani Yusuf Khalifa Ishaq Rabiu. Barka da shigowa, dakta.
Ya barka dai ma.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To, a yau za mu tattauna ne kan wato rahoto na wato hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar ta National Bureau of Statistics, wanda a makon da ya gabata ta bayyana cewa kaso 2 bisa 3 na 'yan ƙasan nan suna cikin matsanancin talauci. Amma da yake muna tare da dakta, zan ba ka dama in ji sharhin da za ka yi da kallo da nazari da kai na fitar wannan wato ƙididdiga. Shin ya aka yi aka haihu a ragaya, duk da dai mutane na jin a jikinsu?
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato hajiya, wannan rahoto da aka fitar a tsakanin nan rahoto ne mai ban tsoro, mai tayar da hankali. Tunda wannan rahoton da an yi shigen irinsa kamar shekaru 4 da suka shige, shi wannan NBS, National Bureau of Statistics, mai fitar da ƙididdiga akan harkar da ya shafi ƙasa suka fitar, wanda suka fitar wajen shekara da shekarun da suka shige, sun yi bincike ne akan kuɗin shiga da mutane suke samu. To yanzu an shiga wata marhala a Najeriya wanda ba zancen kuɗin shiga ake ba, sun yi bincike akan wani talauci da ya shigo Najeriya na wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fi ƙarfin a ce mutum bashi da kuɗi aljihunsa, ko rigarsa ta yage, ko bashi da takalmi da zai sa. Ana zancen wato multidimensional poverty, wato talauci mai halaka mutane. Abinda suka samu su kenan multidimensional poverty. To shi wannan talauci Talauci, to ai abin da suka faɗa, kika ji abin da suka faɗa, wato talauci ne wato ya fi ƙarfin a ce rashin kuɗi.
Talauci mai hallaka mutane.
Ta kowace fuska.
Ta kowace fuska zai halaka al'umma ta kowane ɓangare a kowane talaucin. Abin da suka faɗa, suka ce a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, shi wannan ƙungiya, wannan biro dama ba shi kaɗai suke bincike ba, akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai ta ƙungiya Oxfam ta Oxford a Ingila, ita ma ta zo ta ba da gudunmuwa, da kuma ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai lura da harkar yara. To su huɗu suka haɗu suka yi wannan bincike. Abin da suka gano shine cewa biyu daga cikin uku na 'yan Najeriya suna cikin talauci na tashin hankali, wanda ya kasance mutane suna mutuwa saboda ba su da abin da za su yi wa kansa magani na naira 100 ko 200. Misali, a cikin wannan abu da suka faɗa, sun faɗi dalilai da yawa da suka kawo waɗannan talauci a Najeriya. Na farko, kamar yadda kika sani dama talauci a duniya a raba shi gida uku ne. Akwai upper class, wanda su ne masu arziki, akwai middle class, akwai 'yan tsakani, to akwai kuma lower class, su ne talakawa. To yanzu an zo matsayin da babu average talaka a Najeriya, sai ƙasan ƙasan talaka a cikin wannan ƙasa ta Najeriya.
Ba matsakaitan talakawa?
Ba matsakaitan talakawa wanda za a ce wanda yake ɗan abincin da zai ci, yana da ruwan da zai sha, zai iya kai kansa asibiti, amma a ce ba shi da mota ko ba shi da gidan kansa sai gidan haya. To yanzu talakawan Najeriya sun rasa komai ne ga baki ɗaya. To sau aka suka ce uku ɗaya biyu daga cikin uku na Najeriya suna cikin wannan talauci. Abin da ya haddasa wannan talauci daga baya bayan nan, wanda shi ya fi tsanani a arewacin Najeriya akan kudancin Najeriya. Na farko, kin ga kamar yanzu nan an samu wato flood, ambaliya kenan ta ruwa, wadda ta cinye gonaki da yawa, wanda ya sa tsada abinci ta karu saboda abincin an yi asararsa, an yi karancinsa. Sau kuma tsada abinci kai tsaye kin san zai koma kan talakawa ne, saboda kamar ma'aikacin da yake ɗaukan 40,000 ko 50,000 a wata, yanzu buhun shinkafa kin ga mai kwano 40 daga 40,000 da wani zuwa 50 ya koma naira 80,000. Buhun shinkafa na Hausa kwano 40 ya koma waje naira 80,000. Kin ga wannan zai ɗibi kuɗi da yawa na talaka akan kwano ɗaya, kana zancen kamar kusan naira 2,000 na shinkafa.
Wannan 2,000 kenan ma.
2,000 ma kenan. To kin ga wannan ya ƙara mutane talauci. Sannan wannan burgima da ake ta bandits ɗin nan, yan Boko Haram da masu kidna, masu sassace mutanen nan, masu fansa da mutane, ya sa mutane da yawa ba ma sa shiga daji su noma. Dama shi arewacin Najeriya ya dogara ne akan noma, dan abin da muka ɗauka arewa, idan mutum yana da abincin da zai ci zuwa shekara, to wannan yana da rufin asiri. To yanzu noman ma ba a yin ta saboda wannan masu sace mutane ɗin nan, masu banditry ɗin nan, su ma sun ƙara haddasa wannan talauci a Najeriya. Sannan kuma yanzu gurare ma ana samun rahoto saboda sun je kamar wajen suka Katsina, su Sokoto, akwai garin da su wannan yan bandit nan sun kama garin.
To da mutanen suka gudu suka bar gona
Wannan su ta da kayar baya kenan.
Eh, to masu sace mutanen nan ba. Yanzu akwai gurare wanda abincin yayi, za a je a yanko shi, sun hana mutane su je, su kuma suna kona abincin. Yanzu akwai gurare da yawa, gonaki wanda sun nuna ya kamata a cire amfanin, amma suna zuwa suna kona wannan abincin, mutane ba sa ɗume. To wannan ya ƙara taimakawa matuƙa da gaske gurin wahala abinci da tsadarsa. Sannan kuma akwai abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya, climate change, wanda ake canjin yanayi, wanda yanzu ala misali kin ga wannan ambaliya da ta zo, ba samun ambaliya irin wannan ba sai ta zo ne saboda canjin yanayi da aka samu, wanda ya sa ruwa ya zo da yawa saɓanin shekarun baya da ruwan baya kaiwa yawan haka. Sannan kuma bugu da ƙari, shi kansa talaucin da ake ciki a Najeriya yanzu, cewa mutane suna cikin yunwa, shi kansa ya ƙara wa mutane talauci, saboda idan mutum yana jin yunwa ba zai iya yin aiki ba, ba zai iya zuwa kasuwa, kurin abin da yake gaban sa ya za a samu abincin da zai koma cikakken mutum ya ci abinci. To ita kanta yunwar da gwamnati ta bari ta tsanani a cikin mutane, to shi kansa ya ƙara wa Najeriya talauci, don wanda yake jin yunwa ba zai iya neman abincin da zai ba. Sannan kuma rugujewar wato industries, kamfanonin da suke ɗiba mutane aiki. Yanzu kinga kamar nan Sharaɗa da akwai kamfanoni da yawa da suke ɗiba mutane aiki da mutum zai je aiki. Yanzu kamfanin da mafi yawan su sun ruguje, babu su. Sannan kuma gwamnati ta ƙi ta kashe kuɗi akan abubuwan da za su sauƙaƙa wa mutane rayuwarsu. Misali yanzu kin ga harkar asibiti, mutum shi ke ɗaukar nauyin kansa. Harkar ruwa sai dai mutum ya ɗauki nauyin kansa. Harkar wuta sai dai mutum ya ɗauki nauyin kansa. Yanzu akwai wanda suke tsaro ma, security, mutum sai ya ɗauki nauyin kansa. Wannan duk tsada ce ta rayuwa wadda aka kallaba mutane, da ordinarily inda ana kwanciyar hankali, gwamnati na aikin ta, ita duk za ta ba da ruwa, ta ba da wuta, ta ba da tsaro, ta ba da security, ba za ka rinka ɗiban kuɗin ka kana siyan diesel ba. Sannan inda gwamnati ta ƙyale harkar tsadar tashin farashin kayan abinci yake hauhawa, ta ƙi ta komai a kai. Misali tunda yanzu kamar yadda muka yi bayanin tsadar komai ma yanzu ya tashi, su shinkafa, su taliya, kayan amfani, musamman kayan ma'aikatu da suke amfani da shi. Yanzu kin ga man da ake amfani da shi, diesel na gas da ake kunna injina da shi da manyan motoci, daga ₦300 yanzu ya koma wajen ₦800. Wannan idan kamfanoni sun kashe wannan kuɗi da yawa a gurin sayan wannan diesel, automatically za su mai da shi su fitar da ribar su ne akan kayan da suke fitarwa su kai shi kasuwa. Sannan kuma ga abin da ya kama da wato rashin sabo da saving ɗin kuɗi a gurin 'yan arewacin Najeriya, tunda an ce talaucin yanzu ya fi tsani a arewacin Najeriya akan kudancin Najeriya. Misali yanzu inda ya fi ko'ina talauci, abin da suka fitar sun ce shine Sokoto State. Garin Sokoto shi ya fi ko'ina talauci a Najeriya. Daga shi sai Bayelsa, bayan Bayelsa kuma sai Gombe, su ne suka fi talauci a Najeriya. Sai kuma suka ce inda ya fi kowane arziki a Najeriya shine Ondo State, daga shi sai Lagos, bayan shi kuma sai Rivers State. To saboda haka inda talaucin nan yayi tsanani yanzu kamar Sokoto, zaki ga ba ma'aikatu da yawa. Sannan kuma abin da suke na noma, banditry ya ji ya lalata wani abin, yan kame sun je sun lalata, mutane ba sa samu su yi wannan noma din. Inda ake kai kawo, suna shiga Niger suna yin harkoki na kai kawo, to shi ma harka ta tsaya saboda masu sace mutanen nan. To wannan ya taimaka matuƙa da gaske gurin lalata wannan aiki. Sannan ita kanta gwamnati, abubuwan da ya kamata ta taimaki mutane support, duk da yake ba a samu gwamnatin da ta kashe kuɗi akan gina mutane ba, ba da gudunmawa kamar gwamnatin Buhari, amma corruption ya sa abin ba a gan shi a cikin mutane ba. Wannan shekara budget da ake na za a ba mutane kai tsaye naira biliyan 35. Shekarar da ta shige ya kusa haka, amma gashi ka kashe wajen naira biliyan 35, amma baka ga sakamako a cikin mutane ba. Me yasa? Ya kamata gwamnati lalle ta bincike akan abin nan. Saka mutane suna ganin wannan budget din ma da aka ne naira biliyan 35 da za a raba mutane, ba lalle ba ne a samu sakamako wanda za a gan shi a jikin mutane. Saboda ko da ka kashe wannan kuɗi, idan baka bibiya, kurin ka ba da dama ne ga ma'aikatan gwamnati su sace wannan kuɗin su ba wanda suka ga dama, wani ya ba kansa so 100, wani so bila adadin, ya kasance su talakawan ba za su yi amfani da shi ba. Sannan kuma abin da ya kama da kasuwanci, wanda shine fi ƙarfi a arewacin Najeriya ɗin nan, shi ma harkar kasuwancin ya lalace matuƙa da gaske saboda tsadar farashin kayayyakin da ake kawowa daga waje. Yanzu kin kama Kwari, kasuwar Kwari, wanda ita ce babbar kasuwa ta kayan sakawa a Afirka gabaki ɗaya. Yanzu an shiga kasuwar kuka ake kurin, saboda kayan su duka textile sun riga sun mutu a Najeriya, daga waje suke kawo kayayyakin nan. To dala ta mugun ninka, ana zancen kusan naira 800, wanda da bai fi naira 300 ɗari kaza ba. Saka wannan ya sa mutane da yawa sun ruguje. Wannan kuma illa tashin kuɗin nan da tsadar kayan nan, shi kansa yana karya 'yan kasuwa. Dan yanzu idan jarin ka da naira miliyan 100 ne, inda dala ta tashi abubuwa suke tsada, yanzu hakikatan ko da naira miliyan 100 tana nan, jarin ka yanzu bai fi naira miliyan 50 ba ko 40, saboda ba ta iya sai maka abin da kake siya da ba. To kin ga wannan ba ƙananan abubuwa ba ne da suke haddasa talauci. Sannan kuma abin da ya kamata gwamnati ta taimaki 'yan ƙasa.
Za mu zo kan wannan ina ganin, amma sai idan mun yi zagaye na biyu, tunda kana cikin magana shi kansa zan iya cewa Malam Yusuf Adam Muhammad masanin shi ma kuɗi ne, kuma daman nake jin yau sai muka haɗa masanin kuɗi da tattalin arziki. To ina ganin ya shigo, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Amma sai dai shi ya ce shi ɗalibin
Ɗalibin tattalin arziki ne haka ranar.
Ɗalibin binciken kuɗi ne.
Ka san me yasa ranar ya ce ɗalibi ne? Ai da malamin sa muka haɗa shi a cikin ka san ko inda ka da malamin ka dole ka ce kai da.
To, assalamu alaikum.
Amma dai masani ne. Yawa,
Abin da ke faruwa shine kamar bayanin nan da kuka yi, dakta ya ebo maganganu masu amfani da mahimmanci. Abin da nake son na fi ba da ƙarfi akai yanzu su nake na kalli arewacin Najeriya, dan talaucin ya fi matsawa a nan. Dan kamar ninki so biyu ne, ana magana miliyan 87 in muka ce aka ce yan ɗoriyar. So abin da za mu kalla gaskiya ne wannan alƙalmin ma abin da za mu faɗa shine ko ma sun rage ne, dan talaucin ya fi haka raɗaɗi abin da muke gani a cikin al'umma yanzu. Yanzu sai mu koma abin da ya fi dacewa da mu kalla shine mu kyala gwamnati a gefe guda, ta gaza. Ba mu da wani hanyoyi da za mu ce bata gaza ba, ta gaza. Me ya dace mu yi? Zan kawo misalai irin wanda aka rage talauci a arewacin Najeriya wanda kuma muka san su kuma yi aiki kuma ɗaiɗaikun masu kuɗaɗen mu suka yi.
Kana ganin wato shishin faɗa da dakta ya ta riga ta wadatar.
Ta wadatar.
Na abin da ya jawo dalilan da kuma su wayannan wato hukuma suka duba suka fitar da wannan bayanai.
Sosai kuwa.
Za mu tsallaka gaba.
To abin da yake faruwa shine wayannan mutanen da suka yi wannan binciken bil haƙƙi suka yi bincike, sannan kuma wa'insu mutane suka ba kwantarakin nemo information daga grassroots, kuma yadda suka yi bayanin sectorial wajen analysis ɗin talaucin a Najeriya, babu yadda za ka iya musanta wannan abin cewa ba gaskiya ba ne ba. Ko babu wannan binciken, a yadda muke cikin al'umma da barna suka yadu suka karu aka sake musu fasali da sunaye, mun san cewa talauci yayi yawa. Dole mu aminta da abin da suka bayar. In kana da awa cewa wannan abin ba daidai ba ne ba, to kai ina naka binciken da ke kora nasu? Shi ne abin da ke faruwa. Don lokacin da mutum yake da awa cewa wannan ba daidai ba ne ba, to sai ya yi nasu binciken da zai kore wanda aka yi bincike a kai. Amma yanzu bamu da wata mafita, dole mu aminta da wannan binciken. In ba mu aminta da shi ba, to a saka namu mu ma mu je mu binciken mu gani. Amma wannan binciken kusa da gaskiya yake. Amma shi ne abin da ke son ɗaura a kai. Abin da ke faruwa shine abubuwa biyu muka rasa zuwa uku a cikin al'ummarmu. Mun san lokacin da muke kira shekaru wajen 30 baya a cikin al'umma, gida ɗaya tana iya samun talabijin na kallo, amma za ga cewa maƙotan sun wadata da wannan talabijin ɗin. Duk wani program da za a yi, duk wani shiri da za a yi, za a kalli a cikin nutsuwa, a cikin nishaɗi, kuma ba kuɗi ba ne bai yawaita a wannan lokacin. Me ya kawo wannan abin? Lokacin ya kasance cewa 'yan uwan juna muke. A yayin da nake da abu, na yi imanin zan iya raba da kai. Na yadda inda na samu wannan abin in kai ka in koya ma inda ake samowa. Wannan shi ne ya kawo wannan kwanciyar hankalin da ci gaba.
Ɗabi'a.
Ɗabi'a da kuma tarbiyya. Yau ina da riga ƙwaya uku, sai wani baƙo ya zo gidanmu daga wani gari, sai su kwana, riga ta za a sa masa. Wannan ɗabi'ar sai ya sa aka samu nutsuwa, kwanciyar hankali. Idan na ga abinka zai lalace, sai in tallafa ma, in taimaka ma. Inda nake so na tafi shine ina son na dawo kan masu kuɗin mu. A nahiyar Afirka gaba ɗaya an yi itifayin 'yan arewacin Najeriya sun fi kowa yawan masu kuɗi. An yi imanin wanda ya fi kuɗi yawa a cikin baƙaƙen mutane da Allah ya halitta ɗan arewacin Najeriya ne. To amma ta muka amfana da wannan abin? Zai ringa kawo dalilai da ke nuna cewa matsalar da yake faruwa gaskiya ne. Ga abin da ya hana mu samun muka samu yawan talaucin, ga abin da ya sa wa'ancan kuma talaucin su ya ragu. Abin da nake son da yake nan. Na farko zan ɗauko wani bawan Allah daga Katsina. Yana da kuɗi, yana da gida da ake kira greenhouse. Abin da yake shine yakan ɗauki mutane sama da 200 a duk shekara. Za a kai mutum 2,000. Zai koya masa sana'a, duk wata ya ba su albashi, sannan kuma ya yaye su, su tsaya da kafarsu, kuma ɗan kasuwa ne. Ganin haka gwamnatin Katsina ta ga haka, sai ta ɗauki wani gininta sai ta bashi, ta yi masa musanya da shi. Akwai gini a nan IBB Ward Katsina, former Ministry of Communication na Katsina, shi kuma shagonsa plazansa na nan tsallake greenhouse.
Aƙalla mutum 2,000 zuwa 3,000 sai sun shiga wannan wajen kullum. Sun yi kasuwanci. Wa'insu yaran aiki ne, wa'insu yaran shago ne, wasu 'yan kasuwa ne. To in suka shiga nan me suke yi? Koyar sana'a, aiki, wanda duk wata suna da albashi, ba gwamnati ba ne ba, kuma ɗan kasuwa ne. Su kuma gwamnati suka cewa ai wannan ya rage musu yawan talauci, poverty elevation programs ɗin da ya dace su yi, ga wani individual ya ɗauke musu, sai suka bashi wannan wajen, suka ce ya faɗaɗa, suka ce to shi ya ba su wani filin ya gina wa gwamnati maimakon wannan wajen a cigaba da aikin gwamnati da shi. Wannan program ɗin idan muka ɗauke shi misali, ai ya rage talauci a Katsina, kuma wanda kuma yanzu gwamnati su ma sun gamsu da cewa wannan abin da yake yi hanya ce ta ci gaba na rage talauci. Katsina kenan a cikin jihohin Arewa 19. To mu dawo Kano, shin me aka taɓa yi? Muna da wasu abubuwa da muke kallo, muna da ɗabi'u, muna da addini. To amma abin da nake son mu kalla shine, shin menene ake yi da ba a daina ba, da al'ada sun yarda da shi, kuma riga ya zama jikinmu? Kasuwanci. Daga cikin kasuwancin nan ya rabu kashi-kashi. Mu ɗauko kudancin Najeriya, mu ɗauki mawaƙi guda ɗaya daga kudancin Najeriya. Yana da wani abu ya faru kwanan nan da ɗansa ya mutu a gida. Muna labarin cewa mutum takwas aka kama a cikin gidansa, waɗanda suke masa hidima, waɗanda kuma dukkan su biyansa ake yi. Wannan abin ya jawo cewa in ka kalle shi, mutum takwas baya gida, shi da matarsa. To mutane nawa suka bi shi? Kaga yanayin rage aikin yi a wajen ya ragu. Ba mu ce mu bi irin wannan ɗabi'un ba, amma in ka kalli da abin yake daban ne. Kuma yanayin biyan albashi a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya ba ɗaya ba ne ba. Muna da wani kamfani da ya buɗe reshi a Kano, kayan sa ya karɓu. Zan faɗa in sunan lokaci ya hali zan faɗi sunan kamfanin. Sai ya tafi Lagos ya buɗe kamfani. Da ya buɗe kamfani sai ya sa albashi. Da ya sa albashi ba wanda ya aiki. Ma'aikatan ba su zo sun yi aiki ba. Ba ibi ma'aikata ba, sai ya rufe kamfanin wajen wata 3. An gama komai, amma yanayin ibar da albashin da yake faɗi babu wanda ya zo ya aiki. Sai daga baya aka gaya masa cewa ga wannan fa shine matsalar ka. Sai ce ai a Kano kaza yake biya. Sai suka ce masa ai Kano za su iya ko a ƙasa da haka ne, amma a can ba za su yi ba. Dole ya haƙura ya koma ya je wannan abin da suke buƙata na albashi. Kaga na biyu kenan. Akwai wayansu ɗaiɗaikun mutane mutum 500 a kudancin Najeriya da duk abin da suke samu a wata ya kai gaban ɗin jihohinmu guda uku. Ɗaiɗaikun mutane ƙwaya 500 a kudancin Najeriya, abin da suke samu a wata ya kai gaban ɗin jihar Arewa guda uku a wata.
Saboda me?
Saboda yanayin kasuwancinsu, zamanantar da kasuwancin da suka yi da kuma buɗawa da suka yi.
Yanayin kasuwancin su.
Wannan shi ke kawowa ake samu. Wannan maganganun da nake faɗi, na kasance na shiga cikin wayannan kamfanonin ne. Na ga abin da ke faruwa, ba wai daga gefe muke kallo ba. Kamar haka Greenhouse, na yi masa aiki na installation of computer daga manual zuwa computerized. A nan na san ma'aikatan, a nan na san mutane nawa akalla suke iya shigowa kamfanin. Haka ina da na san me ke faruwa a wajen. Wannan magana da muke magana da cewa mutum 500 a Lagos da kudancin Najeriya, mutum 500 suna iya samun abin da jihohi uku suke samu a matsayin grant a wata, da gaske ne ya faru. Dan akwai, ba sai mun ambaci suna ba, amma haka abin yake. Sannan kuma yawan faɗaɗawa da buɗaɗawa na kasuwancin su da namu ba iri ɗaya ba ne ba. Mukan kalli wani abu cewa a su kudancin Najeriya yanzu haka yanayin samun kuɗin su da namu ba zai taɓa zama ɗaya ba.
Saboda me?
Na farko, rungumar zamani da suka yi. Na je Legas da safe zan karya. Na taso ba kuɗi a jikina sai waya da ATM. Sai na ga mai irin wannan buns, egg roll da meat pie. Sai nake cewa ina son meat pie amma ban da kuɗi. Ta ce mata transfer ba matsala. Meat pie da zan karya da shi da safe, sai na mata transfer ɗin naira 250,000. 250.
Naira 200 da
250 abin da na siya kenan, kuma ne mata transfer ta karɓa. Kuma kai mamakin cewa in a nan ne wataƙila ba zan karya ba sai gari ya waye in akan wannan transfer ɗin ne. Haka rashin rungumar zamani, to ba za mu samu ci gaba ba. Ɗaya kenan. Abin da nake so na fito da shi shine ilimi da ake magana yana daga cikin hanyoyin da yake rage talauci. In baka da ilimi, babu yadda za ka yi ka rungumi zamani. Idan baka da ilimi, babu yadda za ka yi ka yi tunanin ƙara hanyoyin samun Kuɗi. Idan baka da ilimi, kuma ilimin da muke magana mai inganci, ba ilimi a baki ba, ba ilimi a takarda ba, ilimi mai inganci Wanda ya shiga jiki.
wanda ya shiga jiki.
Wannan shine abin da muke so mu faɗa. Yanzu abin da nake kallon ilimi, in muka kalli ilimi, duk ƙasar da bata da ilimi tana da talauci. Ba ma mantawa, Sokoto tana cikin jihohin da ake jerawa a cikin jihohin da ba su da ilimi a Najeriya. Suna daga cikin jihohin da ake jerawa a cikin jihohin da matasa ba sa karatu sosai. In muka koma kudancin Najeriya, an yi maganar Ondo. Ina jin Ondo tana daga cikin jihar da tafi kowace jiha a Najeriya yawan daktoci da profesoshi. Kuma a cikin statistics ɗin da aka bayar sai ake gaya mana cewa suna daga cikin mutanen da suka fi kowa wadatuwa. Haka it means kenan ilimi yana da alaka da arzikinka. Ilimi yana da alaka Ilimin, duka ilimin, duka ilimomin.
Ilimin boko kake magana?
Ai babu wani ilimi da ke sa mutum ya zama kasalalle. Duka wani ilimi da kake samu, da na bokon da na addinin, gaba ɗaya ɗora ka yake akan tarbiyyar ka tashi tsaye ka nema, kuma kai da gaske kai aiki da shi. So abin da muke so mu kalla shine sai mutanen gari, ɗaiɗaikun cikin mutanen al'umma sun fara farga suna tunani. Menene tunanin da muke son su yi? Masu kuɗinmu su yi ƙoƙari su buɗaɗa mana hanyoyin da mutane za su iya samu. Menene muke nufi da hanyoyin da su iya samu? Misali, ina da kasuwanci da akwai matakai guda huɗu da idan na buɗa shi za a samu kuɗi. Ni zan samu, zan wadata, wannan zai samu, wannan zai samu, wannan zai samu. Amma sai a kulle. Ba zan faɗi suna ba, akwai wani shahararren ɗan kasuwa a jihar Kano, a Singa. Allah ya wadata shi da dukiya, yana daga cikin wanda dudansa ke kan dawo, amma ya koma ya siyawa da 'yan tsari, sannan kuma ya shiga cikin unguwanninmu ya buɗe shaguna ya kuma sa yara a ciki. Ya za a samu arziki ya rawalta? Kai kaɗai ka kame ko ina. A yanda muka san masu kuɗi suna yi a asalin mutanen arewa masu fahimta, abin da ake shine ni ba da kaya nake sari, in na bawa na sari to ba na buƙatan wanda ya siya ɗaiɗaya ya zo jina in siyan masa. In ya zo jina san ce a bana cewa sari nake ba jika wajen wani. Ai na buɗa, na yalwata, amma wai sai ya kasance a wannan zamanin da muke ciki muke gani wai a Singa a jihar Kano mutum ɗaya yana da dukiya ya siyo kaya masu ɗimbin yawa, ya siyo wa 'yan sari, sannan kuma ya siyo wa 'yan ɗaiɗai. Ta yaya talauci ba zai yawaita ba? Ai muna buƙatar mu rinka kallon abin da yake in hali yayi lokaci za mu faɗi sunayensu. Amma abin da muke so mu faɗa shine muna son su gyara, ba muna faɗi ba ne ba dan kin su ko rashin son wani abu, muna faɗa musu ne su gyara su taimaki al'umma. Allah ya ba su arziki da dukiya ba dan su kaɗai su ji daɗi ba, dan mutanen Kano su yi alfahari da su, dan su kyautata wa talakawa da suke ciki, dan su rage talauci. Wannan maganganun da muke zuwa muke faɗi a nan, ina son na gaya mutane ba muna faɗin san zuciyarmu ba ne ba, so muke mu gyara. Ba wanda baya son alfahari da jiharsa, ba wanda baya son alfahari da al'ummarsa.
To, mun ji batunka. Bari mu je wajen gwani.
To gaskiya
Wani magana da nake so ka duba, rahoton na talauci da aka fasa, ya yi bayani cewa har yanzu ba wanda ya ce "Mm," a kai. Da an faɗi irin wannan sai ka ji cibiyoyi na gwamnati ko hukumomin gwamnati wani ya zo ya ce a ba gaskiya ba ne. Me yasa? Shi kansa shugaban ƙasar shi ya jagoranci bikin ƙaddamar da wannan rahoton. Saboda haka ƙarya ne wata hukuma ta gwamnati ta zo ta ce wannan rahoto akwai kuskure. Cibiyoyin da suka haɗu suka yi wannan bincike suna da ƙimar da ba za a ƙaryata abun nan ɗinsu ba nan da nan. To amma maganar ita ce duk yadda ake ta maganganun nan ya koma jihohi ne. Kaji an ce jihar Sokoto ita tafi talauci, sai Bayelsa, sai waye, sai waye, sai waye. Amma jihohin nan su waɗanda suke shugabanci a jihohin nan ba za ka ji wani motsi mai ƙarfi da za su yi ba. Za mu iya cewa shugaban ƙasa ya yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da gaskiyar al'amari, duk da cewa ba daɗi ne da shi ba, inda wata gwamnati ce ba za ta yi ba, amma shi ya fito ya yi. Eh, akwai talauci kuma mummunan talauci, amma jihohi Shin me yasa su ba sa karkata akalarsu wajen irin wannan?
Mai da hankali gurin bayan da gyara.
Eh, sannan kuma a taso a ce za a yi abin da ya kamata.
To gaskiya inda nake kallon abin, matsala guda biyu ce. Babban matsala tana gurin gwamnati, su kansu al'umma sa da matsalarsu. Yanzu misali, gwamnatoci, abin da kullum muke faɗa, musamman na state government, sun ƙi su ba local government kuɗaɗensu. Wannan yana ƙara yaɗa talauci. Yanzu misali a ce Abuja da ta riƙe kuɗin Kano da Lagos da ina ne take ba su kuɗin da ake ran da ake bara duk wata, talauci zai yaɗu. To kamar haka ne a ce inda gwamna yake riƙe kuɗin local government yake saka musu dama fa ba wani abu ne arziki, kuɗin su yaɗe su je ko ina da ina, kamar yadda ake cewa a faɗaɗa. To sai aka ba gwamna kuɗin state gabaki ɗaya, sai ya riƙe a state yake ba local government. Yanzu kama Kano a ce Gwarzo ba za a tura musu kuɗi ba, kuɗin salary za a ba su, dole talauci ya yaɗu a gurin, saboda kuɗin da ya kamata a kashe miliyan 50, miliyan 100, an tura musu miliyan 5 kurin. Kin ga wannan matsala ce. Sannan gwamnatoci ba sa zuwa da policy, tsari wanda zai sa mutane su kansu. Akwai wani abu da ake kira a turanci enabling environment, wato a sami yanayin da za a yi aiki a samu arziki. Yanzu misali kin ga zancen banditry ɗin da ko da kana da kishin zaka yi noma, yanzu ka aka ce a noma, dole ke tunanin lafiyarka, za ka zo a sace ka da rayuwarka.
Da rayuwar ma kai
Kuma idan aka ce babu zirga-zirga, yanzu duk da ke so ka je Abuja ka samu wani abu, sai kai tunani fa baka da kuɗin jirgi, za a iya sace ka. To kin ga dole sai gwamnati ta fitar da security, ta ba da enabling environment, sannan kuma ta yada kuɗi. Ba na manta lokacin da Obama ya karɓi mulkin America, tana cikin recession, karyewa arzikin arziki. Abin da ya fara shi ne ce a ba kowane ɗan America dala 500 biyar, kuma ana so kowa kada ya riƙe dala na ya kashe ta. Har aka nuna shugaban ƙasa ya je kanti da kansa yana siyan baga yana ci, zai kashe tasa.
zai kashe tasa.
Ka gani?
Shi ba har iya cikin
To fa Najeriya yanzu abin da ake fama da shi, aka ce za a canja kuɗi, macuta muke da su wanda sun tara kuɗi a ɗaki suke ajiyewa fa. Banki shi kansa fa yanzu ba shi da kuɗi, bankunan Najeriya, saboda kuɗin da ya kamata su shiga banki mutane suna ajiye sa ɗaki suna kulle a 'yan siyasa. Yanzu in aka canja kuɗin nan, abin da za a yi asara wajen naira tiriliyan 8 ne, wanda mutane sun suka sa ɗaki sun rufe su ruf, ba sa shiga, ba sa fita, ba sa kashe wannan kuɗin. Ba dole ta wuce a ba.
Kana cewa yanzu wa'annan kuɗaɗen mu har yanzu ma mutane ba su fara kai su bankunan ba?
Ai idan ka kai banki daga na ka samo su. Yanzu dai kuma Central Bank ya ce yanzu ya ga kuɗi sun dan fara shiga, amma mafi yawan kuɗin asara. Dan ba za ki kawo min tiriliyan 1 a banki ba ki ce mu kuɗin ki ne, ba san sana'a ki ba, kuma sana'a ki ne na ka samu tiriliyan 1. Saka kuɗi da yawa za a yi asara, saboda abin da Najeriya ta buga, ta buga naira tiriliyan 13 ne, amma abin da yake shiga banki duka bai fi tiriliyan 3 ko 4 ba. Tiriliyan wajen 8 'yan siyasa sun kulle su a ɗaki, ba sa ci, ba sa sha, kuɗin nan ba sa dole talauci a Najeriya. Suna su kansu 'yan Najeriya, wato 'yan siyasa sun koya musu mugunta da suke wahal da kansu da kansu. Yanzu kin ga dala a cikin 'yan kwanakin nan, dala sai da ta karyo ta koma naira 600, saboda kowa ya fito da dala sa zai siyar. Saboda mu kanmu mugaye ne. Yanzu akwai wanda bashi da business sai dai je sai saya dala ya ɓoye, yana fatan za ta tashi ya fito da ke ƙara sayarwa ya ci riba, ya ƙara siyan wata ya ɓoye. Saka dalar nan mu muke tare ita ba da kanmu muke wahal da 'yan uwanmu. A lokacin da taki ta samu karyewar tattalin arziki, dala ta karye, abin da shugaban ƙasar ya ce, idan kuna kishin taki, dukkan wanda ya ƙara siyan dala, duk abin da za ku yi da kuɗin mu. Saboda haka a rana a cikin sati dala ta rinka karyewa, saboda ba wanda yake siyan ta a kasuwa. Amma mu 'yan Najeriya fa yanzu akwai wanda ordinary mutum ma'aikaci ba an ba shi salary sai ce zai sai dala ya ɓoye, yana fatan za ta tashi. To saboda haka mu muke karya kanmu da kanmu, mu mugaye ne, 'yan siyasa mu sun sace kuɗi sun ɓoye a ɗaki har tiriyan. To kin ga akwai wannan matsala. Matsala ta gaban na kisha matsala al'umma da kansu. Ba wata al'umma da take dogara da wani ɗan kasuwa ya zo ya ba mutane arziki. Duk abin da ake da wato system ɗin kuɗi shine duk mai kuɗi so ke samu ƙarin kuɗi. Shine profit maximization batu da ke kira. Saboda haka kowane kamfani so ke ribarsa ta ci, dan shi ma nauyi yana ƙara hawa kansa. Abin da ake mutane su suke tashi su taimake kansu. Mutanen mu a very lazy, muna da mugun kasala.
Wasu.
Idan kina shakka ki fita ƙarfe 8 garin nan, zaki ga titi babu gosulo, ba da hannu, titi kamar sai ka kwanta ma ƙarfe 8. Amma ka je Lagos da kake faɗa, ƙarfe 6 an fara hon ana ta gosulo.
Hudu.
Ƙarfe 4 dare mako. Saboda haka mu kan muna da culture ta rashin ƙoƙari. Kuma da ake ce a koya mutane sana'a, da yawa zaka tara an zo an empowerment, an ba mutane sana'a, an ba su keken ɗinki, ranar da aka ba za su je kai kasuwa su sayar da shi. Saka sai mun canja tunaninmu. Ba wani mutum da zai mai da kai arziki. Abinda a wani littafi aka faɗa, The Burden of the Black Man, cewa problem ɗin black man. Abinda aka fara Liberia, a Freetown, lokacin da Turawa suke siyan bayi suke kai su Turai, da aka zo aka hana wannan, sai aka sa jirgin sojoji akan hanya. Duk jirgin da aka gani ya ɗauko bayi zai kai shi Turai, sai a ƙwace shi a soke su a Freetown, su zama free. To ana ajiye mutane ne kun a jefar da su a Liberia, babu gida, ba kaya, ba komai, waɗansu matsarara suke saboda bayi ne. To baturen da ya rubuta littafin ya ce abin da ya ban mamaki, da na koma garin nan da aka bar mutane tsirara a tsakar gida, bayan shekara 3 na koma sai na tarar waɗansu har sun gina gida, har sun samu abin hawa, waɗansu sun fara yau da wani abu bayan ba ko kuma aka yi kwafa. Ya ce waɗansu kuma suna nan yadda aka yi su bai su arziki ba. Me ya faru?
An ajiye ku saboda haka wanda yake da zeal a zuciya yana so ya taimaki kansa, duk inda kuɗi ke zai tashi ya neme su.
Wanda yake da azama.
Wanda yake da azama. Saka da aka ajiye mutanen, wani zai shiga daji ne zai je tsinko mangwarori ya zo ya ba wanda suke buƙata ya fara samun kuɗi. Da ƙarshe fara zuwa mutanen mu muna da kasala. Yanzu misali akwai abubuwa na arziki da suke arewacin Najeriya, ba ƙasar da take da albarka a Najeriya kamar arewacin mu muke riƙe Najeriya ba. Yanzu ki duba shinkafa, yanzu ta kai ta kawo inyamurai su suke zuwa na suna siyan ƙasa suna yin noma. Akwai inyamurin da na sani ya je Gombe, ya zo Kano, suna siyan gonaki suna shukawa. Yanzu can da nake miki akwai Larabawa daga Saudiya sun yi mana magana, suna so su zo ƙasar nan tamu su sai filaye su fara yin noma, amma mu muna nan muna kwanci ba ma noma, sai muka ce wai mutane a ɗebo kuɗi a ba su.
Kasan da wasu suka ce wai shi noma sai ka gada. Ko kana da kuɗin hayan.
To ai ba to ai yanzu abin baki ji abin da shugaban kasa ya faɗa ba da aka hira da shi, ya ce dan Najeriya zaka ce kana jiwa ka je kai noma mana. Kuma yanzu abin da ake ta buga a Najeriya yanzu, kuɗin da ake samu a noma ya fi kuɗin da ake samu a fetur.
To.
Idan za ka yi noma yanzu, abin da suka buga Daily Trust sun buga suka ce yanzu noma ita ce new gold, oil gold a Najeriya. Saboda ina ga miki zancen buhun shinkafa yanzu ₦80,000 ne. Dole in ka noma nan za ka samu abinci. Akwai cash crop irin su waken soya ɗin nan, su alkama. Yanzu akwai Larabawa da ba suke zuwa duk duniya su zo kasuwar nan tamu sai kaya. Akwai hanyoyin arziki ba ma aiki. Ba wanda yake shaka cewa muna da kasala. Yanzu wannan darbejiya da ke ganin ta ake jefa da ta kan titi ba ƙaramin arziki ba ne ba. Darbejiya ana fitar da manta, ba ma tsinka mu matse ta. Wannan bola da muke da ita, ledoji da ke ganin su ake jefar da su, arziki ne, ba wanda yake so durƙusa ya ɗiba. Saka dole sai mun ajiye girman kai. Shi yasa za ga mutum ya zo nan ba shi da komai, yana ɗan yawo lokaci kaɗan, a sai ki ga zama arziki. Abinda kurin ne da akwai matsala abu ɗaya ne, abin da suke kira lack of access to credit. Bankuna da masu arziki din ba sa taimaka su ba mutane jarin da za su motsa, saboda lokacin dole mutum ya buƙata a ɗan tura shi. Kin ga lokacin da muna karatu aka yi muka soja Ingila, lokacin da na fara zuwa na je aka yi min registration a makaranta, sai aka ce je ka buɗe account a banki. Ina buɗe account sai banki suka tsaye da ni, suka ce to ga wani form ka cike, za a baka fan 500 ka ajiye account ɗinka, duk lokacin da ka ji rashin kuɗi ya dame ka ko wata matsala ta sama, kai sauri ka ɗiba ka yi amfani da shi, amma ka dawo da shi a cikin kwana 40. Idan baka dawo da shi ba kwana 40, za mu fara caje ka wani abu. To ya kamata duk duniya ba kyauta ba ne ba, bashi ne.
Kyauta ne wannan bashin? A wanda ake nufi ba ruwa a kansa kwana 40?
Ba ruwa kan zai bayan kwana 40 za a fara cin ruwa. Za ka ɗauka ne saboda kai ba ɗan ƙasa ba, amma tunda ka zo za ka zauna ba za a bari talauci ya kashe ka ba.
Kuma kai ba ɗan ƙasar ba?
To amma mu maimakon bankuna su yi wannan, maimakon gwamnati su yan siyasa sun ɗebe kuɗi biliyan sun sace su, sun sai dala sun ɓoye, sun sai kadarori, kuɗin da ba sa buƙata sun sa an haƙa musu rami sun binne shi, wanda kamata ya kuɗin a zuba su a banki. Idan banki kuɗi ya masa yawa, za ga suna bi lungu lungu suna neman da su ba bashi, saboda shi banki ba zai ajiye kuɗi ya bacci ba, idan bai ba da bashi ba ba zai ci riba ba. To amma bankunan ma yanzu kuka suke saboda an sace kuɗin. In kin ji magana da Central Bank, wannan Central Bank yake faɗa. Saboda gaskiya ƙasar nan akwai matsala ta hukuma, mu kuma sai mun canje da muke tunani, mu tashi mu aiki kuma a samu ilimi kamar yadda yake faɗa yake.
To ina
To.
ganin dole ina ka son ka yi magana, amma dole sai idan mun da daga hutun rabin lokaci.
Akwai. To, shikenan.
Yanzu za mu je gurin Hassan Muhammad Awal mu ɗauki saƙonni. Muna nan dawa masu sauraro domin ɗora kan wannan batu da muke tattaunawa kan wato wannan rahoto da a ita kuma ƙididdiga ta fitar. To maraban ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar mu a yau, kuma muna tattaunawa tare da Dr. Goni Yusuf Khalifa Isa Rabiu da kuma a Malam Yusuf Adam Muhammad a kan batun wato rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar kan yawan talauci da ya ƙaru a Najeriya, kuma ana ganin abu ne da zai ci gaba domin ana hasashen cewa mutum miliyan 133 da ɗoriya ne suke cikin matsanancin talauci a cikin mutum miliyan 200, kuma a cikin masu talaucin nan kaso 65 suna nan arewacin Najeriya.
A cikin mutum miliyan 200.
Wannan ya sa muka ga cewa ya wajabta a tattauna kan wannan batu, kuma sun ba da bayanai da dama wanda duka na ji daɗi tun a farkon wato na farkon wato kaso na farko na shirin aka fara bayanin mafita. Malam Bala, ka ba da hanyoyin da masu saurara su shigo shirin domin su masu ba da tasu gudunmawar, sai kuma mu ɗora.
To lamba ita ce 09024414961, 09024414961, 09024414961. Sai kuma shafukanmu na zumunta Facebook, Twitter da Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To, ina ganin kuma kafin zo kuma sannan muna a dandalin wato YouTube inda za ku ba da wato za ku iya sauraron shirin bayan idan mun dawo ta rabin lokaci. Malam Yusuf, na kana so ka dora da bayani kan bayanan da shi Dakta yi. Na ga akwai ƙarin haske da za ka yi, sannan kuma ka ce sai mu dora da Kaso na gaba daban dai mafitan muke nema.
Now. Abin da muke magana shine tabbas ina tare da dakta a wayan sojaji, kuma na sha bamban da shi a wayan ra'ayoyin shi. In aka yi maganar noma, an samu zamani da iri na zamani ake so a ƙanƙanin fili ko gona a samu albarka mai yawa. Amma abin da ke faruwa abin takaici shine kowane gwamnati sai ce a yi noma, amma sai ya duba shin da ya ake noman. Akwai abin da kira iri na zamani, akwai abin da kira taki, sannan kuma uwa uba akwai abin da kira tsaro. Wa'annan guda ukun sai an same su ake samun noma. A daidai lokacin da gwamnati ta kasa ba da wa'annan guda ukun, a daidai lokacin da ke kira a yi noma. Ta yaya za a iya noma babu tsaro, babu iri na zamani, babu taki?
Amma da takin ya tsada.
Ya tsada. Sannan kuma wayannan abubuwan da muke magana shine akan yi magana cewa masu kuɗi ko ɗaiɗaikun mutane ba su iya mutane daga cikin talauci ba, ba gaskiya ba ne ba. Akwai hanyoyin da ake cire mutane daga cikin talauci, ɗaiɗaikun mutane da kuma masu kuɗi. Abin da ke so na kawo mana shine abin da ya dace a yi shine yadda gwamnati take yin program na fitar da mutane daga cikin talauci ba daidai ake yin sa ba. Yanzu yau na tarar da wani matashi yana kasuwanci, yana da hazaƙa kuma jarinsa kaɗan, duk yadda na tallafe shi ƙara zai a jarin ya miƙe. Amma in samu ɗan siyasa, ɗan jagaliya, ko in samu magoya bayana waɗanda suke zaune in sa sunayensu a cikin program da ba su kuɗi da jari, ta yaya za su yi wani kasuwanci? Ai in kana son ka yalwata arziki a cikin al'umma, waɗanda suka samu mafari su ake ƙara ƙarfin gwiwa sai su miƙe. Idan suka miƙe sai su janyo wayansu na gefen su. A daidai wannan lokacin kuma waɗanda ba sa kuma za su dawo sha'awarsu. Amma mutum ya dage yana nema, babu wanda ya tallafe shi, ko daga gun masu kuɗin mu ko daga gun gwamnati, sannan kuma wanda yake zaune don yana da wata hanya ko babban masaniya sai a ɗaga shi a lokaci ɗaya. Ta yaya za a yi sha'awar yin kasuwancin? Wani yana daga cikin abubuwan da suke kawo mana nakaso da kuma ci gaba a cikin harkar noma, a cikin harkar karatu, a cikin harkar kasuwanci. A Najeriya ya kasance yanzu wa ka sani ba abin da ka sani ba, wa ya turo ka ba abin da ya kawo ka ba, ba abin da ka iya ba.
ba abin da ka iya ba,
So wannan ai tashin hankali ne. Dole talaucin in aka ci gaba haka ninka haka, tunda zai koma cewa wannan layin tsakanin masu kuɗi talaka ƙara girmama zai yi ya faɗaɗa. To amma in ana son a samu ragewar talauci, dole sai an fara duba waye cancanta.
A bashi kuɗin.
Waye cancanta. Ai duk wanda bai fara abu ba, baka ba shi kuɗi ya fara abu ba zai iya ba.
Mun gani inda yan power ɗin nan wajen tallafa wa manoma, sai aka ɗebo mutane daga gurare yan jagaliya, sai je gonan wani sai a ɗauke shi hoto sai a iya tura cewa wannan gona ta ce, ba abin da ya haɗa shi da gonar, sai a ɗauko kuɗi kuma a bashi. Shi mai gonar yana nan yana aikin ba a bashi ba. Mun gani.
To
kuma yanzu ana maganar wannan tsari na gwamnati bai nasara ba.
To amma kaga gwamnati ita kanta, ita kafin ma ta ɗauki wani program, sai ka tabbatar da ka tantance ainihin mutanen da suke wannan kasuwancin da kake son ka tallafa musu akai. Idan ka same su marasa ƙarfin cikin su wanda suka cancanta su ake ba gudunmawa sai su miƙe. Amma wanda baya komai ka ɗauko shi ka ce kana son ka ɗaura shi fara komai, to ba zai komai ba. Wanda ya fara ya ɗaura ɗan ba shi ake tallafa, na ƙasa sai ya sha'awarsa sai ya gani sai shi ma ya fara wani abu don a tallafe shi. Amma ko da yaushe ana ba mutanen da suke zaune a gefe guda waɗanda suke yan barandan siyasa, ta yaya za a samu ci gaba, a samu abin da ake so a yanda ake so a cire talauci? Ba za a samu ba.
To ya dama abin da muke faɗa malam shine wanda suke sana'a. Yanzu ka je ƙofar ruwa za ga yara samari suna aiki mai ban mamaki, suna da sana'a. Ka je gurin masu walda, ka je abato, akwai wanda suke sana'a. Wannan quite alright, suna buƙatar taimako da tallafi da gwamnati da kuma ga bankuna. Amma wanda suke zaune ba sa aikin komai, dole su ma a tallafa musu, tunda ana zancen talauci ne fa. Shi kansa talauci matsala ne na tattalin arziki. Yanzu idan mutum ba shi da kuɗin da zai je kasuwa, ya za ki so yayi? Ai dole sai mutum ya samu da ruwan ciki, a Bahaushe na cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. So haka dole gwamnati ta tallafa wa kowa da kowa. Waɗancan wanda suke sana'a za a tallafa musu akan sana'ar da suke don samu ci gaba. Kuma babban haɗin ne da nake tsoro yanzu a cikin analysis ka duba na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan wannan wanda aka fitar na wannan masu fitar da kidaya, suka ce a duniyan nan talakawan nan a cikin ƙasashe guda biyar suke. Duk talakawan duniya 80 cikin ɗansu a ƙasa biyar suke, da India da Bangladesh da Nigeria da Congo, na mace ƙasa ta biyar. Kuma suka ce abin da yake ba su haushi ne India ta tafi kowa talakawa a duniya da Bangladesh. Suka ce amma ba nan da shekara 10, nan da shekara 8 ba, India za ta rage talakawa da yawa da Bangladesh, amma Najeriya ana son talakawan karuwa za su yi. To kaga gwamnati tana da mugun haɗari cikin yaɗa talaucin nan a cikin mutane. Dole sai an saka mutane da za su gyara lama masu kishin al'umma. Saboda haka idan aka ce talaucin nan karuwa zai yi, kuma duk inda kaje ka zo a zancen da ake arewacin Najeriya akwai talauci, duk dan kudu da ka zo da shi zai gaya maka arewacin Najeriya shi ke diragin Najeriya take kin ci gaba. Saboda mu muka fi kowa yawa, kuma su a zarge su mu ne ba mu aiki, kuma a ciki talauci yawa. Misali tunda ana cewa ƙasashen da masu state masu arziki a kudu suke, su Lagos ne, su Rivers State, su Ondo, su waye, su Ogun State misali. To idan kuma aka ce mafi yawan talakawa a nan arewa suke, kuma mafi yawan state masu talauci a arewa suke, to kaga suna tunanin mu muke dragging wannan ƙasa take tafiya. To dole sai an kawo tsari da za a taimaki masu sana'a kamar inda ka faɗa. Kuma sannan a zancen ilimi ɗin nan a buɗe mutane kwakwalwarsu, don akwai yadda za ka faɗaɗa business ɗinka idan kana da wayewa. Idan kana samun ₦10, ₦30, akwai yadda za ka yi. Akwai wani yaro da aka kawo shi wanda yake na'ibawa yake yana sai da kayan marmari, su lemon fata. Lokacin da aka shiga COVID-19, yaron nan shi cewa baya so COVID ta ƙare. Aka ce me yasa? Yace saboda shi yanzu ciniki yake online. Kurin buɗe kwamfuta yake, sai ya tura cewa akwai, sai ya package, sai ya kwando, ya saka kankana da abarba da waye, kurin sai ya tura maka, sai ai tashi a ce da Allah je kaiwa wata ƙawata ko je kaiwa ɗana ko a guri kaza.
Ya sa farashi.
Kurin sai ya tura babur, yake shi baya so COVID ta kare. Fa kaga dole a samu ilimi da wayewa yadda zaka fara da harkar kasuwancinka. Yanzu akwai mutane da suke ciniki ƙanana irin wannan wanda zaka yi dace, amma sai ga suna fitar da kayan sai Niger suwa da sauran. To gaskiya harkar ilimi dole gwamnati ta saka kuɗi harkar ilimi, dan idan kan mutane ya waye dole za su yi amfani da shi. Yanzu arzikin da muke da shi a arewacin Najeriya ba mu muke cire ba, Indiya ne suke ci da baki. Yanzu misali su soɓo rodo ɗin nan, su riɗi, su ƙaro, su kalwa, duk wannan abu ne da ƙasashen waje suke siya da dala suke biya, amma bayan arewa ba ne suke yi.
Abun ya gangaro har su kan kuɓewa da kuka.
Har su kan kuɓe yanzu, har wani abu yanzu ban san shi ba wane ne su wannan abubuwa kamar hauka da suke a arewacin Najeriya.
Litmus Lendos.
Mu yanzu muna cikin talauci saboda shugabannin ba su ba mu ilimi ba, amma baki ne suke zuwa sun mai da mu a bayi a ƙasar mu, mu je mu su musu soɓo rodo, mu je mu su musu karo, mu su musu kalwa, mu gyara musu, kuɗin su biya mu kuɗin mu, su kuma su ɗauka su je siyar a dala.
Mu gyara musu. Wata magana nake magana ɗazu cewa gwamnoni, tambayar da nema gwani cewa gwamnoni a karan kansu a jihohi su ya kamata a ce sun ɗau wannan
Abin da shugaban gaskiya ne.
lamari da ƙarfin gaske, domin shugaban ƙasa ba zai zo kowace jiha ya ce ba, ba huruminsa ba ne. Talaucin nan kuma daga jiha ne abin da ya kai ƙasa local government. Shi gwani ya yi magana cewa an murƙushe local government, shi yasa can a ƙasa talauci ya yawa, ya hauro sama kuma ya zo har jiha ɗin. Gwamnoni ɗin nan da kake ji kake gani, ya kamata a zabure su ne su kallo cewa wannan talauci fa su za su yi maganin su, ba shugaban ƙasa ba.
To, ai kuni ya gama magana. In ma kalli baya, akwai wayansu shirye-shirye da wayansu gwamnatocin baya suka yi da ya taimaka gaya wajen rage talauci. Ba tare da ambatan suna ba, akwai abin da ake kira participatory program. Shi talakan ya kasance yana daga cikin mutanen da za a yi tsare-tsaren da su. Ba daga gefe ba, wanda bai taɓa yin talauci ba, a yi tsari da shi na polisin talakawa. Ba a taɓa samun nasara irin wannan programs ɗin. Amma idan aka ce da talakan a cikin mutanen da aka yi tsare-tsaren shi kansa talaucin kau da shi, an fi samun nasara. Ƙasashe da yawa sun yi amfani da shi kuma an ga nasara, kamar ƙasashen Philippines sun yi amfani da shi, Korean sun yi amfani da shi. So yanzu sai mu dawo Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Kano. Abin da muke magana shine matasanmu suna son sana'a, amma za ga cewa suna son a zamanantar da sana'a. To ya za a zamanantar da sana'a? Dole sai gwamnati ta ba da hint. Ita gwamnati idan ta ba da hint zai taimaka, kamar harkar chalk, sai ta haska, sai ta ɗan haska al'umma cewa kaza fa take buƙata, to za a yi wa bi a bita.
Sai ta haska kenan.
Sannan kuma ina son gwamnonin jihohinmu musamman arewacin Najeriya su taimake mu, su sa mana tsari da doka a arewacin Najeriya. Ba mu iya kasuwanci ba, da mun ga mutum ɗaya ya buɗe abu biyu sai a yi masa duku a kai, kafin a waye gari an karya.
Sai an karya.
Wannan bulla can sai a saki nan sai a koma can. To wannan yana daga cikin abin da ke ƙara kashe mana kasuwanci musamman a arewacin Najeriya. Abin da nake gani zai kasance mafita a cikin al'umma shine gwamnoninmu su kalla, su buɗe, suna da hannu da yawa kuma za su iya riƙewa, su duba su kalla matasanmu.
Muna da matasa za mu iya kasa shi kashi uku. Akwai wanda za su iya aikin komai, akwai wanda za su iya aikin yan gayu, akwai wanda za su iya aikin ilimi, akwai wanda za su iya aikin vocational, ma'ana aikin hannu.
Aikin.
To sai mu kalli matasa, kowa na buƙatar irin tallafinsa. Musamman akwai wanda suka iya tuƙi, wannan corporate taxi ɗin da ake yi muna buƙatar su da amana da registrations. Muna buƙatar matasanmu su dawo yin chalk. A dawo yau a ce gwamnati take siye, na baka jari, na koya maka sana'a, sannan kuma na baka wajen da za ka yi kasuwanci, kuma ni zan siya.
Tunda dama tana da buƙatar Alli kenan.
Tana da buƙatar wannan abin. Kaga wannan abin zai taimaka wa gwamnati wajen rage raɗaɗin talauci cikin al'umma. Abin da ke kawo mana tasgaro shine samun kasuwa wani sa'in. Ga abin da ake cewa kamar ganyen darbejiya, ‘ya'yan darbejiya, in ka je ka kwaso shi, ina za ka kai ka siya?
‘Ya'yan.
Idan matasanmu idan matasanmu sun san cewa ga inda za a je a siya,
Ko goron dutse za a je.
Akwai Islamic chemist.
na tabbatar
Wanda shi neman sa ake. Abin ake nema.
Na tabbatar za a samu matasanmu za su yi babban shi.
Man tsada gare shi.
Na'am.
Eh, mu abin da gwani zai taimake mu da shi shine ya gaya wa matasa yau idan kuna da kaza ku kawo waje kaza, na tabbatar jibi za ga saboda buhu 100 a ƙofar gidanka.
Gaskiya ne. To ai baka sani ba.
Wannan shine
Ita wannan darbejiyar abin mamaki shine ba abin da ake jefarwa a cikin ta.
Yau.
Kaga in aka matse ta man tsada gare shi. Ana sai shi a Islamic chemist kamar yadda ka faɗa. Shi ika wannan barbashin da aka matse ma a ciki ana maganin sauro da shi. Sauro daga ka kunna ko yanzu kana saurin ka ciro jikin darbejiya ka kunna hayakin ba sai ka wasu a shan kashe mutane, yana maganin sauro. Sannan kuma ana yin magunguna da shi, ka san dai yana maganin malaria shi kansa abin. Akwai abubuwa da yawa abin da ake jefarwa. Abin da kullum muke faɗa shine a bawa mutane ilimi na kasuwanci. Gwamnati ta kashe kuɗi akan harkar ilimi. Idan ta kashe kuɗi akan harkar ilimi, mutane za su san abubuwa za su amfano. Ita kanta gwamnatin kasalalliya ce a cikin ayyukan da take. In ka duba yanzu gwamnatocinmu, kamar yadda nake cewa mu ma kalasalallu ne, ba abin da gwamnatin Najeriya da gwamnonin suka dogara da shi sai kuɗin fetur. Kuma fetur baya ɗaya daga cikin abubuwa da ake saka su na ƙasashen arziki masu duniya. Yanzu ka ɗauki ƙasashe masu arziki a duniya, sai ka irga ƙasa 10 ba mai fetur ko ɗaya a cikin masu arzikin duniya. Kaga America ce lamba 1 ba ta da fetur. Japan ita ce lamba 2 ba ta da fetur. Germany number 3 ba ta da fetur. France number 4 ba ta da fetur. China ce ma number 2 ba ta da fetur. Ƙasashe 10 har ka zo kan Spain, ƙasashe 10 nan masu arzikin duniya ba da take ta dogara da fetur. To saboda haka gwamnatocin mu kasalallu me su fito da dabaru. Yan Saudiya kaga ai ta buɗe kanta, ta ce so take nan da shekara 2030 ta ajiye fetur dan nan ba zai daure ba. Amma mu nan bacci suke shugabannin da shugaban ƙasar da gwamnonin kun a kawo kuɗi a bindiga a kashe, ba sa tunanin makoman Najeriya nan da shekara kaza. To saboda haka abin da muke so a samu policy mai kyau da zai sawo ƙasar nan mafita, kamar yadda ake cewa 'yan ƙasa suna da kasala gurin ilimi, to ita kanta gwamnati ta zama kasalalliya gurin ɓangaren da za ta rinka kawo mutane.
Kafin kai shu tsayin ta ba, ka kawo Obama a matsayin misali. Lokacin da ya shigo tabbas an samu karya arziki. Na jin economic meltdown ake kira 2008. Akwai wani American General Motors, shi yake ba kashi mafi yawa aiki a America. Abinda Obama ya shine da ya kalli American General Motors sai ya kalli cewa daraktocin sun tsufa na motoci,
Wannan kamfanin na motoci.
Eh.
sai ga cewa sun tsufa, sai ya kalli sai sa gwamnati ta ɗauki kuɗinta sai ta shiya, sai ta sa falajar shiya ka gwamnati ta iko da abin, sai ta yi musu ritaya gaba ɗayansu, sai ta mai da gurbinsu da matasa masu tunani sababbi. Me za a yi? Sannan suka iya kiwo da motoci marasa shan mai, sannan suka ga magana electronic cars, suka ga maganan kaza, sannan sai suka picket wannan
Ka ce dai su ma Amerika ba sa bari kasuwa ta yi halin kanta.
ba labari ne wannan.
A to aka ce su ne ai su ne asalin yan jari hujja.
Gashi nan dai abin da ya faru dai kenan a General Motors na America.
Amma sun gyara ai misali.
Eh, to abin da muke son Najeriya su yi mana shine ba mu ce a'a ba, musamman jihar Kano inda na fi wayo kenan. Da jihar Kano za su yi tunani a ce gwamnatin Najeriya jihar Kano ta zuba kuɗi a noma da gaske ba da wasa ba.
Gaskiya.
Idan aka ga mafita sai ta mai da shi public limited liability ta sayar a riƙe.
Gaskiya.
Amma farkon farawar a gani da gaske a yi, ba wai ku karɓi grant ba.
Da gaske.
Akwai lokacin da muke kallon cewa idan jihar Kano za ta zuba kuɗi a noma, ta ebo matasa, ta zuba kuɗi a noma, wannan grant ɗin da muke karɓowa daga gwamnatin tarayya
Akwai
Sai a riƙa cewa ku zo ku ga ce muna zuwa.
za mu daina kallon shi. Za mu dawo, za mu zo.
Akwai gwamna guda ɗaya.
Gwamna, ai, dokta, akwai wani guri da watakila shi ma matsala ce wadda take sa wannan lalacin ya bayyana a cikinmu. In ka yi aikin Wanda za su saya watakila su kuma so suke sai sun murƙushe ka tuku. Idan misalin an yi noma yanzu kaka ce, sai mutum ya zo da kuɗinsa,
Farashin da ya ga dama.
Farashin da yake so haka zai saya. Ba za kai da ka saya ka noma ba za ka sa farashin ba. Sannan ita gwamnati sai ta ƙyale ka da shi ya je ya halaka kama duk yadda zai da kai yayi da kai. Ka yi noman nan ka zo ka sayar rabin abin da ka kashe bai fito ba. Ka ga baɗi ba za ka dushi gona ba, in kuma kana so ka je sai dai ka sai da kadara ka kaje. To za ka riƙa noma ne kana ciyar da wasu.
Kana ai makamanta ba Shekarun baya abin da ake yi a arewacin Najeriya, akwai abin da ake kira marketing board, wanda gwamnati take tallafa wa manoma. Duk abin da ka nomo za a sa farashi mai kyau, ka zo ka siya, gwamnati ta karɓa. Ita kuma
Tun kafin a girbi.
A girbi akwai farashi Yawwa, kuma za ka iya zuwa ka ci bashi ma akan wannan kayan naka tunda gwamnati za ka ba, za ka manomi ba zai shi kwara, kuma kana fito da kayan za ka je a karɓa akan farashi mai kyau, ita ko gwamnati za ta fitar da shi ƙasar waje.
Ka san farashinsa. Haka.
Duk duniya haka ake. Yanzu ka duba Thailand, suna yin shinkafa sosai, amma tsarin da suke in kai shinkafa ka, gwamnati take sa farashi kuma ta karɓa. Duk wanda ya zo da ƙasar waje ma suna da doka, in ka zo da ƙasar waje za ka sai ba ka je ka samu kai tsaye ba kamfani kai tsaye ba, sai ka fi wani channel da gwamnati ta sani dan kaje ajiya irin wannan abin da ake na cutar manoma. Sannan da muke cewa gwamnati ba sa ƙoƙari, akwai gwamna guda ɗaya dole mu yaba masa, gwamna Anambra State Charles Soludo, wanda ya gwamna Central Bank. Yanzu abin da yake cewa yi, akwai policy da ya kawo Anambra First. Yanzu abin da yake duk kayan gidansa da kayan da zai saka har mota da zai hau sai ya daina hau ya amfani da komai ba na Najeriya ba. Saboda kaga yanzu an mana yin kujeru a Najeriya, amma ka je gidan gwamnoninmu ba sa patronize din kayan Najeriya. In ka fito da in ka sai na waje ka tura kuɗin ka ƙasar waje ne, amma in ka sai kayan Najeriya kuɗin hannun Najeriya zai koma. Ko magani za su ya kuma mu riƙa taimakon Najeriya. Na taɓa zuwa Welcare zan sai magani, na ga wani ɗan China ya zo ya ce shi maganin malaria za a bashi, amma ɗan China so ke mai da kuɗin sa gida. A Najeriya zai kishi ɗan China. Mu ku 'yan Najeriya ba ma son kayan Najeriya, aka ce wannan na Najeriya ma ba za a siya ba. Mun fi son komai na waje. To ma sai mun fara taimakon kanmu da kanmu, mun fara kishin yan uwanmu. Duk abin da zaka siya ka duba ka ga na Najeriya, saboda idan ka kashe ka taimaki dan uwanka ne dan Najeriya, amma ka sai na ƙasar waje ka tura kuɗin ka ƙasar waje ne. To wannan a fara tun da kan gwamnoni su rinka siyan made in Najeriya, abin da aka yi a Najeriya. Mu ma shinkafa ne da ƙoƙari mu rinka siyan dan Najeriya. To da gwamnati ta fara wannan tunanin cewa za a taimaki 'yan kasuwa, babban taimakon da za a yi musu a rinka siyan kayan su.
Da manoma.
Kana zancen in mutum ya noma abu ina zai kai shi. Misali akwai rashin ilimin da shine matsala. Tun da yanzu kaga akwai Export Promotion Council wanda gwamnati ta buɗe shi ne, wanda duk abin da kake so zaka fitar ƙasar waje zaka je ka zauna da su, sai ka duba garin ku me kuke da shi kamar banza. Kamar yadda muke zancen darbejiya, zaka je ka samu wannan Export Promotion Council, gashi ina da darbejiya ina zan kai ta. To amma an ka je da turanci za a yi magana, gwamnati ta zuba kuɗi akan ilimi ba, mutum bai iya turanci ba ya zaka yi. Sannan zuwa Abuja ma ko wani abu akwai matsaltsalu dai, rashin ilimin nan yana dakirar da mu mutuƙa da gaske. Sai mun gyara akan wannan lamari, shi ne zai ƙara sa tattalin arziki ya ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. Kuma mu kanmu mu gyara halayenmu na tunanin yadda za mu gyara economy. Akwai wani mutumi da ya faɗi wani abu nake gani a internet, ke cewa abin da ke ƙara kawo talauci da wahala a arewacin Najeriya, ya ce kamar da kace business din ma yana cewa ba mu iya ba, ya ce mutanen mu suna siyan kaya su ɓoye shi lokacin da kayan suke sauƙi, to sai su janye kayan a kasuwa, sai kayan su tsada, sai su rinka fito da shi kaɗan kaɗan suna siyarwa.
Haka.
To wannan ma yana ƙara talauci a cikin mutane. Kuma kasa addini ya hana wannan. Lokacin da mutane suke buƙatar kayan abinci, kai ke ta siya, farashi yana hawa, kuma kai ba amfani zaka da shi ba, sai ka je ka ɓoye. Saboda ƙarancin kayan a kasuwa sai su tashi. Idan suka tashi sai ka fito da su kana siyarwa. To kaga ya kamata addini ya hana wannan abun, kuma mu rinka duba wannan abun mai gyara a cikin sa.
Ko a kwanan nan mun tattauna da 'yan kasuwar abinci da cewa bana ya kaka ta kasance, suka fara cewa wasu ne suka shiga da kuɗi wanda su ba 'yan kasuwar abincin ba ne. Yace suka shiga suka yi sayayya kuma ana kallon su.
To ka gani?
Yace kuma abu ne da yake ganin cewa ƙasa bata hana ba, bayan da za ka yi ka hana, ko daga ina kake haka za ka zo kai.
Dole sai gwamnati ta shiga harkar mutane. Gwamnati ya kamata su san cewa aikin mutane suke ba aikin kansu suke ba. Duk matsalar mutane sai an shiga. Yanzu kaga inda aka ci gaba fa, in ka je ko duk abin da zaka sai akwai price ɗinsa a liƙe a bango. Ba za ka je can a cuce ka ba, komai ga kayansa ga farashi a liƙe. Yanzu ka je ƙasashen waje za ka shiga gurin cin abinci ma, kafin ka shiga a gilas ɗin za a ce abinci kala kaza ga farashinsa, abinci kala kaza ga farashinsa. In ka je za ka sai waya ga farashinta a liƙe, in za ka sai takalmi ga farashinsa a liƙe. Saboda ba akwai iya neman rage, amma wannan shi da price din da aka saka maka na sama.
Kuma ba neman rage.
Akwai kantin da ake neman rage, akwai inda ba a neman rage. Amma abin da ake faɗa shine idan aka bar mutane su ciniki yadda suka ga dama, yanzu ba ko zai iya zuwa cikin gari bai sani ba, a buga mai farashi a nan ka masa, sai ya tafi ta Allah isa, an riga an cuce shi. Kuma wannan shi kisa mutane suke ba da farashi yake hawa saboda gwamnati ta zare hannunta. Yanzu kika ɗauki zancen exchange rate, canjin dala ɗin nan da ya zo ya haukace. Abin da muke amfani da shi a Najeriya har yanzu 70% na duk abin da muke amfani da shi a Najeriya da goje ake kawo shi. Wannan ba ƙaramin mistake ba ne ba.
Saboda mun dogara da ƙasar waje, ko ba da bandala ba, yanzu aka ce an sa mana takunkumi, aka ce Najeriya an sa mana takunkumi, ina son sai mu Allah ne kaɗai ya san wanda za su yi saura, don mutuwa za mu yi.
Allah ya sauke.
Amin.
Rigar da muke saka da kujerar mu.
To, kamar yadda gwani ya faɗa yanzu, na ji daɗin wani su maganganun nasa a ciki sosai. Sai dai abu na gaba shine mafita muke nemo wa jihar Kano da kuma arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Abin da ya dace da mu shine gwamnonin jihohi sai sun dage. Akwai aiki tukuru a gabansu, musamman wajen maida harkar hada-hada na kuɗi ya koma digitalized cashless policy. Yana bala'in rage yanayin cuta. Duk lokacin da aka samu cashless policy a society, yana rage yawan kuɗi a hannun mutane. Kuma aka samu an rage yawan kuɗi a hannun mutane, za a samu wa da bankuna kuɗi masu yawan gaske. Su kuma bankuna da suka samu kuɗi masu yawan gaske za su so su cire idle cash wajen rage interest rate domin su ba da bashi. To amma in akwai kuɗaɗe a hannun mutane Sannan kuma sai an yi doka akan dala.
sun ɓoye.
In ana son kuma ƙara rage talauci, akwai iya adadin dala da zaka iya riƙewa, in yi wuce haka a hukunta ka, musamman wanda ba 'yan kasuwa ba. Sannan kuma ba da kyauta da dala da gwamnatocinmu suke yi yana daga cikin abubuwan da ke nuna darajar dala da ke sa naira take faɗuwa.
Biyan kuɗin makaranta.
Su da suke kare al'umma da kuma ƙasa, suke mulkin mutane, kuma suke kyauta da dala, ta yaya za a samu ta ba sai da naira ba kenan su kamar kansu.
Ba sai da naira ba ma.
Haka duk wanda ya samu dama zai so shi ma a dala. Na gaba kuma dole gwamnatocinmu sai sun zo sun duba al'umma wajen samar da taki, musamman wannan kakan noma, su taimaki talakawa da manoma wajen ba su taki, su taimake su wajen ba su iri, ko da ba su ba su kyauta ba, ko da bashi ne, a yi a rubuce su taimaka talakawa. Wannan shine abin da zai taimaka mutane su koma gona, sannan kuma ya rage raɗaɗin talaucin da ake ciki. Sannan kuma makarantunmu gwamnati sai ta sa ido. Mutanen da ake ɗauka malinta su ji tsoron Allah, su san cewa wata rana su mutu, za su yi bayani a gaban Allah. Yawancin ma'aikata na gwamnati na makarantu ba sa zuwa aiki, suna karɓan ofa ne a matsayin security, ma'ana a matsayin wani hada-hada da in ban samu kuɗi a kasuwa ba a wata za a biya ni, wanda ba daidai ba ne ba. In kasuwa kasuwa, in gwamnati gwamnati. Ina jin dokar Najeriya ta amince cewa noma kawai za ka iya karawa da aikin gwamnatin da kake yi.
An ɗan yi ƙari daga baya.
An ɗan yi ƙari?
An ɗan yi ƙari.
To.
Ina ganin eh to.
To bari mu je ga mutane suna turuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala da Hajiya Aisha da manyan baki na zai kuna daga unguwar Jaye.
Na'am.
Alhamdulillah Bala, ni duka na saurari jawaban da manyan baki suke, amma ina so su jan hankali akan abu guda ɗaya.
Na'am.
Za ka ga yawanci musamman mu matasa, za ka ga da mun fara haka, idan muka ji tauri a guri, maimakon mu tsaya mu cimma ruwan, sai ga mun yi tsalle mun koma wani gurin mun sake faro faran wani sabon haka. Ma'ana da harkar da muka faro ta, ko da muna samun abin da muke iya wa kanmu komai, to amma ko muna da hange-hange, sai ga mun kuma yin tsalle mun koma wani gurin. Wanda wannan ma yana mai da mu baya da kakaba mana talauci. Ne za su ce game da wannan? Sai kuma Allah mai da ku da lafiya baki ɗaya.
Masha Allah, muna godiya. Na'am. To ga wani ko?
Eh, daga ai kaga wannan social media yau ko posting abu ya gagara.
Salamu alaikum.
Ina da akwai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala Nasir, Hajiya Aisha, manyan baki, suna na Salisu Musa dan baba daga nan kasuwar. Manyan baki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Wato akwai kun yi maganar wato akan maganar tattalin arziki, musamman akwai maganar soɓa rodo. Bana mantawa soɓa rodon nan ƙasar Sudan ce ta ba mu irinsa. To yanzu kuma gashi a ƙasar duniya Mexico an fi son na Najeriya, ana karɓar na biliyoyin kuɗi. To amma matsalar yanzu kamfanin nuka, wato farashin da ya zo yanzu sun rage masa wato kuɗi, saboda ba mu da haɗin kai mu a nan arewacin Najeriya. Sannan a lokacin da kuke wannan, wani yaro ya bani mamaki, ga motar nan ma ba a ɗauke ta ba, ga yadda aka faffasa ta ba, ya zo ya gyaggyara ta kuma. Wato irin wannan nace irin wannan basira da na bai shawara, nace ya kamata ya buɗe wani waje. In ya buɗe to za ka ga cewa kullum za a dinga kawo masa motoci kamar guda 30. Allah ya mai da kuke lafiya. Salisu Musa dan Baba daga nan kasuwar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Za ku yi sharhi ne a gurguje tunda
Eh, ni na da magana dai akan duk abin da suka faɗa sa da muhimmanci.
A bar bar.
Misali wanda yake ce mutum ya fara business ya tsaya a kansa. Saboda shi business kamar kasuwa ne. Idan kamar kai makaranta ne, Akwai aji 5, akwai primary, akwai secondary, akwai university. Idan kana shiga kana barin sa, duk inda ka koma ka koma zero, sai ka koye shi. Saboda kin san business din zaka fara shi, akwai lokacin da ake cinikin sa, akwai lokacin da ba a ciniki, akwai lokacin kakarsa waye da sauransu. To idan ka tsaya a shekaru zaka lakance shi sosai, in kana shan wahala zaka gane shi. An fi so ma ka sha wahala a business, ba a so ka shiga da kuɗi, shi business din ya baka kuɗi. Lamba wani kenan. Akwai da ya zancen rashin ka haɗa kan 'yan kasuwa, wannan ba ƙaramar illa bace ba. Akwai lokacin da na sai wake na tafi da shi Lagos, jan wake ana cinikin sa sosai. Jan wake na kisan bai siyo ba, gashi ana buƙatar sa a kasuwa, saboda bana cikin ƙungiyar yarba. Ashe akwai ƙungiyar wake, 'yan wake, kai da ɗan ƙungiyar ba kai saka sayar ba. Su za su saka farashi wake abin da za mu sayar da shi yau haka ne, kuma kai za ka sayar da naka, in ka kare sai makwacin ke sayar da nasa, sai wance koma na sayar da nasa, haka za a yi tabbin layi kanti kanti, ba za a zo a yi ta harba tabati a kasuwa ba. Wallahi wake nan da ƙarshe dai sai bai rabe na ba. Ni na kasa, kowa ya ki siya saboda doka ai kasuwa. Lalle in mutane musa so su ci gaba harkar kasuwanci sai an yi ƙungiya mai ƙarfi wadda za ta zama tana da doka da ka'ida. Sannan ya zancen wani yaro wanda yake ya ga yaro ta mota yana da hikima. Duk duniya abin da ake, akwai ƙasashen Larabawa su nasu wanda suke cewa al-atfal al-mawhubin, yara masu baiwa, yaran baiwa. Idan ka duba nan akwai yaro da zaka yi ne maka abubuwa na hikima na zamani, amma sai a banzatar da shi, a ki kula shi har ya daina ya lalace, saboda shugabanninmu ba sa kishin mutane. Saboda haka kamata ya duk wanda aka yana da baiwa ta kasuwanci ko ta kere-kere ko a jawo shi ba ta musamman, a yi amfani da shi a cikin al'umma.
Ta musamman.
Duk duniya haka ake. To gaskiya wannan abun sa da amfani da suka faɗa.
To yana ganin za a ƙara to lokaci ya riga ya hararar mu.
Bari mu ɗau wannan. To saura yan
Sauran mu 'yan sakanni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saura yan dakikoki suka rage mana gaba ɗaya.
Suna na Sadiq Aminu Shehu daga
Daga ina?
unguwar Shagari.
To malam.
Na ji bayanan da manyan baƙi suke. Da farko dai ina manyan baƙi barka da zuwa da fatan an zo lafiya.
Masha Allah.
A maganar da ake da farko ta maganar wannan maganar da ake ganin rashin ilimi na kawo.
Na'am.
Yes, rashin ilimi na kawo saboda ilimi yanzu yadda Dakta ya magana ce mutane ba su ilimi ingantacce ba.
Na'am.
Kamar da iyayen mu kakannin mu sun samu ilimi ingantacce, wasu ba su na karatu rubutu ba, amma suna da experience ko a ɓangaren aiki ko a ɓangaren kasuwanci. To yanzu kuma sai kai karatun ana yin sa ne saboda a je a samu takardu, ba wani karatun ake zuba wajen inganci ba. Kaga shi wannan yana taka muhimmiyar rawa wurin haifar da talauci.
Na'am.
Sannan sakandare kuma abin da shi ko malamin ya tunda da za a kai da wurin ke magana kan wanda
To lokaci ra'ayin naka yana kasa kuma Sadiq Aminu lokaci ya riga ya mana.
To layi naka yana ta samu layi naka yana ta.
wayanda suke manyan 'yan kasuwa na
Lokacin mu ya riga ya kare.
To ka yi haƙuri, lokacin ya ƙare.
Ka yi haƙuri a Malam Sadiq Aminu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ga Hassan ce yana ta ɗaga hannu.
tare da Allah ya
Hassan na ɗaga mana hannu kuma mun riga mun cinye iya lokacin namu. A madadin shi kansa Dr. Yusuf Gwani Isa Rabi, muna godiya ƙwarai da gaske da samun dama da aka yi. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Yusuf Adam. Sunan naku ne fa iri ɗaya
Gaskiya ne.
yau dai Yusufawa ne a nan. To a madadin dukkaninsu da kuma abokin aiki na wanda ya damu da kuwa San Muhammad Awwal, madadin Malam Ado Sa'idu Warawa da injiniya Aldala Ashid Bello Mahmud, ku ci gaba da kasancewa da mu.
Bala Nasir. Ya
Bisalam.